Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu akan wato tattaunawar da za mu saka ma a cikin wannan labarai akan yadda ta kasance tsakanin wato shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da hafsoshin wato tsaron ƙasar na Najeriya domin wato shawo kai akan wato taɓarɓarewar tsaron da ake fama da shi wato a ƙasar ta Najeriya, da kuma batu akan wato hare-hare da ƙungiyoyin wato Boko Haram da ƙungiyar ISWAP da wato ƙungiyar 'yan bindiga ke yi a ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka cikin wannan labarai namu za ku ji akan wanda wato aka tattauna a kai. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ga mana like a ƙasan bidiyon nan namu.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da manyan hafsoshin tsaro, inda suka tattauna akan matsalolin tsaron da ma matakan da ake shirin ɗauka domin magance su. An dai gudanar da taron ne a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, a daidai lokacin da ƙasar ta sake fadawa cikin sabbin hare-haren mayaƙan Boko Haram da ISWAP a shiryar arewa maso gabas da kuma 'yan bindiga a yankunan arewa maso yamma da dai sauransu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Taron dai ya zo daidai lokacin da ake samun karuwar matsalolin tsaro da hare-hare barkatai a yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas da ma sauran sassan tsakiyar ƙasar, inda aka yi hasarar ɗaruruwan rayuka da dukiya mai ɗimbin yawa. Daga cikin manyan hafsoshin da shugaban ya gana da su akwai hafsan tsaro Janar Christopher Musa da hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Laftanar Janar Olufemi Oluyede da hafsan sojan sama Air Marshal Hassan Abubakar da na sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla da babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun. Bayan kammala taron ne hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya yi manema labarai ƙarin bayanin abubuwan da suka tattauna a wannan taro.
Mun samu shugaban ƙasa, mun zo na mu yi magana akan ainihin yadda aikin tsaro yake a ƙasa. Mun san yana da damuwa, shi ma ya nuna mana damuwan shi yadda abubuwa suke tafi, amma mun tabbatar mishi cewa muna aiki tare dukkan mu. Kaga yadda muke nan, duk mun ɗauka wajen awa 2 muna magana akan abubuwan da ke faruwa. Mun ɗauki mataki da mu tabbatar cewa wannan kashe-kashen da ake faruwa, wannan ɗauke-ɗauken da ake yi, duk an bari. Muna roƙan jama'a kada su gaji.
Kazalika hafsan tsaron ya ce aikin samar da tsaro ba na dakarun soji ne kaɗai ba, ya waje ba al'umma su fahimci faɗa ne da ya game kowa.
Domin abin da muka gane, akwai waɗansu jama'an da suke jin daɗi in abu ya faru zai same mu, in sojoji an kashe su, wani wuri ya kama wuta a wuri, abin bai kamata ya haka ba. Kuma kada mu yadda irin mutanen su samu wurin zama. Duk wanda suke taimakon 'yan ta'adda ɗin, abin da yasa suke ci gaba kenan, domin ana ba su gudunmuwa, masu ba su kuɗi, masu ba su ruwa, suna kai musu abinci and all su bari. In mun haɗa kai da masu 'yan tsaro, 'yan tsaro suna son wannan abin yayin da Najeriya za ta zama da lafiyan jiki. So abin da muke roƙa, kada a gaji, in an ga abin da bai kamata ba a yi reporting, za mu ɗauki mataki.
A cewar binciken da BBC ta yi bisa bayanai da cibiyar SBM Intelligence, wani kamfani da ke tattara bayanan tsaro a nahiyar Afirka, har-haren da ake danganta da mayaƙan Boko Haram sun karu a wannan shekara ta 2025, kuma sun kai hare-hare har 10 a cikin watanni 2 a garuruwan Marte da Monguno da Gwoza da Dikwa da sauransu, inda suka kashe goman dakarun sojan Najeriya tare da kona sansanoninsu. Haka ma kwanan nan akalla mutum 10 ne aka kashe tare da sace shanu a wani sabon rikici da ya barke a yankin karamar hukumar Riyom a jihar Plateau. Baya ga haka, jihohin arewa maso yamma na ci gaba da fuskantar har-harin 'yan bindiga, musamman Sokoto da Katsina da Kaduna da Zamfara, inda kwanan nan ma ɗimbin jama'a suka yi ƙaura daga gidajensu a garuruwan Bafarawa da Kamarawa bayan wani wa'adi da ɗan bindigan nan Bello Turji ya basu na su bar garuruwan su ko su fuskanci farmaki daga rundunarsa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai muna Najeriya, amma kan batun da ya shafi siyasa, inda ake ta bayyana fargaba tare da gargaɗin cewa babbar jam'iyyar adawar ƙasar wato PDP na iya rushewa.
Kafin zaɓen shekara ta 2027, idan har ba ɗau aniyar warware matsalolin da ke ta ƙoƙarin kassara ta ba gadan-gadan. Hakan da ya biyo bayan yadda rikicin shugabanci ya tarnaƙe jam'iyyar shekara da shekaru da kuma irin yadda 'ya'yanta da dama ke ta ficewa daga jam'iyyar suna komawa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Fitar farin dango da ake ta yi daga babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ana komawa APC mai mulkin ƙasar, da kuma rikita-rikita da dai sauran rigingimu da suka dabaibaye jam'iyyar ta PDP tun kimanin shekaru 10 da suka gabata, duk sun sa ana ta hasashen za su iya yin ajalin jam'iyyar kafin ma a kai ga zaɓen shekara ta 2027. To sai dai jigajigan jam'iyyar irin su Sanata Umaru Tsauri, tsohon sakataren jam'iyyar ta PDP na ƙasa, a yanzu kuma ɗan kwamitin amintattu da kwamitin zartarwa da dai sauran kwamitoci na jam'iyyar, suna kallon wannan fargaba da ake ta bayyanawa a matsayin wani merere ne kawai.
Wannan turka-turka ta jam'iyyar PDP an sha ganin irinta, kuma an hito cikinta, kuma an ci nasara ga wasu jam'iyyu ba PDP kawai ba.
To amma mutane sai su ga kamar tunanin nan zai zama irin abin da akan ce biri yayi kama da mutum. Idan aka ga yadda abubuwa suka turnike, ga dai rikicin cikin gida, ga kuma yadda wasu ke tafi cewa daga jam'iyyar.
Ina so a lura cewa mutanen da ke fita cikin jam'iyyar PDP ba mutane ba ne masu jefa ƙuri'a, a'a, mutane ne waɗanda ake jefa ƙuri'a. Su nawa ne? So a wurinmu mun ɗauka cewa mutane na nan suna son jam'iyyar PDP fiye da yadda kake tsammani.
Wato kenan duk da abin da ke faruwa ku koge zau a jikinku.
Wannan abun yana tada mana hankali, gaskiya ne. Amma tada hankalin shi bai kai na yadda za a ce wai 2027 PDP za ta mutu kafin lokaci. A'a. Mu da muka rage a cikin jam'iyyar PDP, a bari a gani daga yanzu zuwa shekara 2026, in ka ɗauki wata ɗaya, biyu zuwa wata 6 na wannan shekarar, ka ga me zai faru. Duk wa'anda ke barin PDP yanzu suna bari ne don neman wani abu, ko kuɗi, ko mukami a gwamnati, ko kuma ban tsoro, a ba ku tsoro.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji a cikin labaran namu akan batutuwan da ke faruwa akan batun wato taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya, wanda ake fama da wato hare-haren 'yan bindiga, wanda yanzu haka wato sojojin ƙasar yadda suka tattauna da shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan wato dawo da wato tsaro da kuma wato zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka wato wannan zama wato an tattauna akan wato yadda ake ganin wato za a shawo kai na wato wannan matsaloli, musamman yadda wato 'yan ƙasar ta Najeriya a koda yaushe ke kokawa ga gwamnatin Najeriya akan wato gazawa da take da shi na wato ƙin wato samo ingantaccen tsaro a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya. Wanda yanzu haka wato hafsoshin wato ƙasar na Najeriya, tsaron ƙasar na Najeriya sun tabbatar da cewa za a samu gagarumar nasara a wannan lokaci, domin babu shakka wato za a kawar da wato 'yan bindiga da wato ƙungiyar Boko Haram da wato ƙungiyar ISWAP a ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka ka san cewa 'yan kwanakin nan wato ana fama da wato hararen 'yan bindiga a wasu wato jihohin Najeriya, da kuma wanda wato gwamnonin na bayyanar da cewa su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu domin wato tabbatar da jihohinsu sun samu wato zaman lafiya. Kamar yadda dai kuka ji a cikin labaran nan da muka saka muku yadda tattaunawar ta kasance tsakanin wato shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu da kuma wato hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya akan wato hanyoyin da za a bi wajen shawo kan wato taɓarɓarewar tsaro da ya ƙamari wato a ƙasar ta Najeriya, musamman a yankin Arewa. To dai masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma mai sauraro, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.